Sanata.
Kwarai kuwa.
Aka je kotu ta ɗaya ba, ta biyu, ta uku, duk ta tabbatar
Duk suka yi abin da suka yi, aka ƙyale.
Ai kotu fa zaman dirka ce mai zaman kanta fa.
Kwarai kuwa, shi yasa muke girmama kotu. In banda kotun sun isa ma yanzu har su zo suna bata mana lokaci, suna neman dawo da hannun agogo baya. In banda Allah ya sa gwamnan aikin ya zo yi, ya shirya wa aikin, aka zo aka yi abin da aka yi 2019, muka ci zaɓen, jagororinsu suka je suka lalata sakamakon zaɓen da kansu, suka yaga. Matasan da suke gurin suka ga sun yaga musu zaɓe, su ma suka yaga musu sutura, suka yaga musu tufafi, aka yaga wando, aka suɓala wando, aka yaga riga, aka yi kare jini buri jini a wannan wajen da su da matasan Kwankwasiya wasu daga ciki. Saboda duk mutumin da zai zo ya taɓa hakkin al'umma, to bai kamata a zira mai ido a ƙyale shi ana kallon sa ba, domin ko baka faɗa ba, wannan mutumin kai ka san cewar wanda ya taɓa hakkin al'umma, kayan da ba naka ba, ya kamata a hukunta wannan mutumin. To mutane suka yi abin da aka yi a wannan gurin, aka ɗora, aka tafi. Bayan an yi wannan kuma suka daɗa dawowa, wanda kamata ya su zo su nemi yafiyar al'umma cewar mu ne waɗanda muka lalata sakamakon zaɓen mutanen Kano mutum miliyan da ɗoriya saboda buƙatar kanmu. Amma sai aka ci gaba da tafiya a haka, babu neman afuwa, ba yafiya. Bayan shekara 4 shi gogan sai ya je samo gashi ya saka a fuskar sai ya shafa farar ƙasa, ya zo yake cewa wai ai shi na Allah ne, ana zance ƙasa ƙasa, ana da maƙe murya. Wanda mu mutanen Kano mun san kukan ciki, mun san na ƙaba. Ba yadda za a ka zo ka mamaye mu wai da wani maganar, har da gwamnatin da suke ci da addini duk mun gansu a jihar Kano, wayanda aka rinka reciprocal arrangement, wayanda suka rinka ɗibi da kanka, suna cin karensu ba babbaka, duk mun gani a Kano. Babu irin salon ɗan siyasar da ba mu gani ba. Ya za muka ce jagora Kwankwaso shi ya fita zakka, shine mai magana da aikatawa, kalamu wahid, mai magana ɗaya. Haka wannan ɗan takarar da muka kayar da su a wancan lokacin yana mataimakin gwamna, da shi da sauran mutanen suka kuma dawowa, wai har aka ce ma wai shi an bashi gidan gaba, shi ya kamata ya zama gwamna, shi kuma ɗayan ya zama mataimakin gwamna, saboda wancan abin da suka yi na lalata sakamakon zaɓen mutanen Kano. Aka zo aka kawo su a wannan zubin, aka kudunduno su, aka cuso su a matsayin running mate, means governor and the deputy governor. Mutanen Kano suka ce a mun gane, to ai mun gan ku, mun tuna ku, mun san me kuka yi mana. Suka ce daidai hukunci kenan, ku da kuka yi mana, kun kuma dawowa kun an kawo ku don mu hukunta ku a siyasance. Mutanen Kano aka fito cikin fushi, aka zuciya, aka fito kafin ƙarfe 2 na rana an yi fata-fata da APC a jihar Kano. Duk mazaɓar da ka buga waya ko ka je, sai dai kaga tun kafin la'asar ana kwabo da babur da mota, ana celebration, an kafa sabuwar gwamnati a jihar Kano, wanda namijin ƙoƙari aka yi. Ragwantaka ba ta samar da 'yanci. 'Yan Kwankwasiya muka fito, muka kasa, muka tsare, muka raka, muka jira, muka tabbatar har sai da aka faɗi cewar mu muka cinye zaɓe a dukkanin mafi yawancin mazaɓinmu da ƙananan hukumominmu. Suka zo suna tunanin su kuma yin inconclusive a Nasarawa, abin ya ci tara. Su Ɗahira Aro sun tare gurin. Aka tafi ƙaramar hukumar Birni za a yi mana inconclusive, muna gurin suka ga no way no go, gurin ya zama no go area, suka rasa yadda za su yi. Aka tafi Dala, can masu almadaki suka ce ina ba wannan maganar, ko ta ina suka tsaga sai su ga babu ƙofa. Aka ɗauko sakamakon zaɓen nan aka kawo shi intact, hukumar zaɓe ta jihar Kano aka tabbatar. Haka aka zo aka rinka, aka samu matsala ta delay tactics da duk abubuwan da aka rinka yi. A cikin daren nan sau uku muna zuwa INEC office da jagoran tafiyar, wanda shi jagoran da muke faɗa, ai shi yasa muke cewa madugu uban tafiya, ba kwantawa yake ko ya hau kan bene ya rinka ba da umarni ba, da shi ake tafiya, shi yake buɗe hanya ya shige gaba mu biyo shi a baya. Ka sa akwai shugaban da sai dai su kwanta su rinka ba da instruction, suna tura 'ya'yan talakawa a je ai kaza, a je ai kaza. Shi baya wannan. Jagora Kwankwaso mu ya ɗauke mu 'ya'yansa ne, kuma ya yarda mu amanarsa ne, shi yasa muka riƙe mai amana. Shi yasa duk mutumin da yake tunanin zai keta Kwankwaso, to ya sani yayi tsararo, domin wanda bai haihu ba ma ana ɗaga mai dan shekarunsa, balantana ya haifi 'yan halak na siyasa. In kana jin kana da wata babbar riga zaka taɓa jagora Kwankwaso, sai mun keta ta mun maida ta falmarau. Da haka ba ma ɗaga kafa, kuma mun daina ɗaga kafa, kara ko wani waye mun daina. Duk mutumin da zai fito ya gaya jagora Kwankwaso cuta a siyasa, za mu gaya mai mutuwa, dan ba a fi mu tsimma ba bare a buɗe mana da kwarkwata. Nake amfani da wannan damar nake kira ga Garba Izala, dan mun ji saƙonka, kuma in kati ne ka aiko ko goron gayyata mun karɓa mun amsa.
Ka zo kana gaya mana cewar wai fitar da yara waje da ake yi ana biya musu kuɗin makaranta, wannan abin ba daidai ba ne ba, wai ɓata kuɗi ne, ba haka ya kamata ba. Me ya kamata a kai? Ka san abin da ya kamata ne yanzu da aka gaya mana, mun ɗauke ka mashawarci ne ga gwamna da zaka ba da shawara.
Wai akwai abin da Akwai abin da ya fi wannan abubuwan ne suka ce, Bashir Sanata.
ya tsomo bakinka? Ba wannan magana, babu abin da ya fi ilimi. Da abin da zaka ba wa ɗan adam bai kai ilimi.
Wai abin ƙasa cikin gida suke so ai.
Bunƙasa cikin gida shine nake gaya maka, ilimi shine first. Kamar yadda muke faɗa a gwamnatin Excellency Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, education is the first priority, is the second priority and is the third priority. Shi muka fi bawa fifiko, shi muka fi bawa muhimmanci, domin in ka bawa al'umma ilimi ka gina su. Duk jama'ar da ka bani da duk nunin jahilci, to ka tarwatsa wannan al'ummar, ko da ko baka saka musu bom ko kuma gurneti ko waye ba. Domin shi ilimi haske ne, shi ko jahilci duhu ne. Abin da ba sa so shine yau irin makarantun da suke kai 'ya'yansu suke yin karatu da yake faɗan Malaysia. To Malaysian da kake kai 'ya'yanka ko kai 'ya'yanku, to jagora Kwankwaso ya ɗauki waɗanda ba 'ya'yan kowa ba, 'ya'yan talakawa, su ma an kai su Malaysia sun yi karatu. Duk da mun san adawar ku shine ba kwa so a rinka kwamfitin 'ya'yan talakawa da 'ya'yanku. Ai kuma talakawan ne, kuma da bazar talakan kuke rawa, kuma doron talakan kuka taka kuka samu dama a gwamnati, kuka yi ɗibi da kan kuka je kuka shaci gari, kuka yi gini iya ganinku, wanda wasu ma ana magana cewa yanzu sun kasa maintaining inda suka je suka shata suka tamfatsa gidajen da waye da waye. Ai jini bai taɓa maganin kishirwa ba. Ka tsaya ka ba wa 'ya'yanka tarbiyya, ka kula da su, ka ririta su, ka ba su ilimin addini da na zamani, ka ba su tarbiyya, shine ka sauke farali da hakkin da ya rataya a wuyanka a matsayinka na uba, ba tara dukiya ba.
To amma sun
Haka ba magana muke ta tara dukiya ba mu a Kwankwasiya.
Ka kalli dalilan da suka faɗa, misali sun ce ai ɗaliban idan aka zo a kai su ana barin gwamnatin da za a gada ko kuma wani makamancin haka da nauyi na an kasa biyan musu gabaki ɗaya, sai an zo an tadda abubuwan
Ita har kullum gwamnati continuation ce.
Ɗorawa ce?
Yawwa, ɗorawa ake yi. Ai gini ne, ba a gama shi lokaci guda, amma ana farawa ne daga ƙasa. In har za ka iya ɗaukar 'ya'yan talakawa ka kai su waje su yi karatu, kai da ka fara ka kai yaran nan suka je aji na ɗaya, aji na biyu, aji na uku, maybe suna aji na huɗu, in aka canza gwamnati, wata gwamnati in ta zo, in dai mahankalciyar gwamnati ce, ai bai kamata ta yi ƙyashin biya wa yaran nan kuɗin shekarar ƙarshe don su gama su dawo su zama mutane ba. Ba na manta wata rana mun je Katsina kamfen ɗin jagora Kwankwaso. A Katsinan da ake yi kwanan nan, wannan kamfen ɗin na 2023, aka yi zagaye, aka je gidan sarki, aka je gidajen manyan mutane a Katsina. Da aka gama wannan da rana, da daddare sai aka zauna mitin da shugabannin jam'iyyar NNPP na Katsina, da 'yan takarar gwamna da mataimakin gwamna da sanatoci da 'yan majalisu. Ina gurin, wani ya tashi ya ce shi ɗan Kano ne, ya ce kullum mahaifiyarsa tana gaya masa cewar in ka samu dama ka ga jagora Kwankwaso ka ce ina gaishe shi, ina gaishe shi, Allah ya mai albarka, Allah ya raba shi da makiyansa. Ya ce saboda ba dan kai ba jagora Kwankwaso, da har yanzu ina siyar da leda a kasuwar Kurmi. Ya ce ba ni da hali, ni ɗan talakawa ne, na gama digiri na, na fita da first class. Ya gama kai sakandiri ne ma ina jin lokacin aka ɗauke shi, aka ce ana neman masu requirement iri kaza. Ya ce kuɗin da zai je ya hoto passport, hoto passport da bai fi 500 ba, ba shi da kuɗin. Babarsa ba ta da kuɗin, ƙanwar babarsa ce ina jin ta ba shi kuɗin. Ya je yayo hoton ya kawo, ya haɗa credentials ɗinsa, ya je ya submitting. Aka kirawo shi aka ce ya samu, ya tsallake, ya samu damar da zai je ya ƙaro karatu. Aka ba shi dama. Ranar da za su tafi Katsina Alƙalam University, yake cewa a ranar kuɗin mota ma ba su da ita. Jagora Kwankwaso ya turo da zungureriyar mota ta gwamnati, aka kai ta ƙofar Ministry for Higher Education nan kan titin abin nan, kan titin BUK Road. Aka ajiye mota, aka ɗebi ɗaliban makaranta, aka kai su makarantarsu, suka fara karatu. Sun kama ɗaki a wajen makaranta, hostel, daga inda suke zuwa makarantar da nisa. Jagora Kwankwaso ya zo makarantar wataran ya ga inda ɗakunansu suke da makarantar da nisa. Ya ce kar ku rinka makara lakca saboda wa'annan ɗaliban 'yan asalin jihar Kano. Aka gina hostels na musamman a cikin makarantar Alƙalam University saboda su kaɗai wa'annan ɗaliban na Kano, wanda har sai da ya musu yawa suke accommodating abokanansu don su ma su ci arzikin jihar Kano. Ya ga ba laptop a hannunsu, ya ce ina laptop ɗinku? Suka ce ba mu da ita.
Ya sa suka nemo laptop ta abokanansu 'ya'yan masu kuɗi wacce tafi kowace kyau, haka aka siya wa duk ɗaliban nan. Haka ake ba su kuɗin makaranta da za su ci su sha da makwanci da duk wata kulawa. A cikin kuɗin da ake ba su har sirara ta wani abin su turo wa iyayensu gida saboda neman albarka. Suka yi karatun suka gama. Jagora Kwankwaso ya taimaka ya shiga ya fita, yanzu ya zama lecturer yana aiki. Aikin da yake yana riƙe kansa, yana riƙe mahaifiyarsa, har ƙanwarsa ya aurar, shi ma ya yi aure, ya ɗauko 'yar wani familin ya kawo ta familin tana ci a ƙarƙashinsa. Shi ma yanzu wannan ya zama wani tauraro, shi ma wani guri ne da yake riƙe wasu mutane a ƙarƙashinsa. Da ya ɗauko labarin yana faɗar abubuwa na tausayi da rashin da ya fama da shi a da, da yadda jagora Kwankwaso ya zama sanadiyar canza rayuwarsa. Wallahi al'azimu ba san da hawaye ya fara zuba a idona ba. Ina ɗaga kai sai na ga mataimakin gwamna na yanzu, Allah ya ƙara mai lafiya, Comrade Aminu Abdulsalam, sai na ga shi ma yana hawaye. Sai na ga wajen mutum nawa a gurin duk suna hawaye. Har da mai rigar fata muka je, ɗan majalisa na Gwale, shi ma hawaye. Honorable Suleiman Muktar, ɗan majalisa na Madobi, shi ma hawaye. Da yawa hall ɗin nan sai mutane hawaye saboda tausayi na yadda jagora Kwankwaso yake ɗauko wanda ba kowa bai mai da shi kowa. Wannan shine gwamnati, shine demokradiya, shine siyasa. Ba capitalism ake ba, ba tsari ake na daga ƙauri sai gwiwa ba. Na irin wayancan mutanen da suka yi kwamishinoni ba su iya amfanarwa da kowa komai ba, ba su iya ɗaukar 'ya'yan talakawa sun mai da su 'ya'yan sun taimake sun gina rayuwarsu ba. Kuma yanzu ana yi suna adawa da wannan abin, suna so sai sun taɗe kafar wanda yake wannan aikin alkhairin. Shi yasa jagora Kwankwaso ko kwanciya yayi bacci, wallahi lada da kuma irin addu'o'in bayan Allah kaɗai za su yi gadinsa, kuma za su zama masa garkuwa, kuma zai gama lafiya da yadda Allah.
To a gyara kayanka misali Bashir Sanata, sun ce a inganta ilimin cikin gida misali.
Ai na cikin gida an inganta shi. A satin nan fa, jiya jiyan nan, bayan an yi abin da aka yi satin da ya wuce, a jiya jiyan nan mai girma gwamna ya saki kuɗi da aka biya wa ɗaliban BUK kuɗin makaranta kimanin su 700. Kuɗin zambar naira miliyan 700 an biya wa duk yawancinsu 'ya'yan talakawa ne. Domin 'ya'yan masu kuɗi ana farawa suka biya wa 'ya'yansu. Dama da kuɗin a ajiye, jira ake lokaci ya yi, wa'adi na yi za su biya wa 'ya'yansu. An tanada an ajiye. Shi ko talaka shine ba shi da gata sai na Allah. To jagora Kwankwaso da gwamnatin Kwankwasiya da mai girma Gwamna Abba Gida Gida su ne gatan talakawa. Don haka ana farawa 'ya'yan masu kuɗi sun biya wa 'ya'yansu, amma 'ya'yan talakawa irinmu da ba su biya ba, gwamnatin jihar Kano ta mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, zaɓin Kanawa, zaɓin talakawa, zuma farar saƙa, ya ce duk ɗan Kano da bai biya ba a biya musu. Aka ware kuɗin jiyan nan nake gaya maka miliyan 700 an ware an biya musu. Akwai abin da ya kai wannan inganta karatun cikin gida? Biyu ke ba 'yan Kano ba ne, ba a Kano ake karatun ba. Sauran makarantu na tertiary institutions, dukkanin colleges of education da polytechnics da state universities duk da muke da su a jihar Kano, mai girma gwamna ya ce a zo a yi 50% discount.
Kaso 50?
Flat rate kaso 50 an zaftare.
To ai da kun ce kyauta za ku bayar, Bashir Sanata.
Ina gaya maka, ai gari mai nisan kilomita 10 ana farawa ne daga taku ɗaya. A ƙasa da kwana 100 gwamnatin farko fa ta wannan gwamnatin ake wannan. Ai wannan shine sannu sannu ba ta hana zuwa. Wannan farkon gwamnati kwana ba a kwana 100 ba ma a gwamnatin mai girma wannan gwamna ya wannan decision ɗin. In kana biyan naira 50,000 yanzu naira 25,000 za ka biya. Ai an yi subsidizing, an sauƙaƙa wa talaka yadda zai iya gwargwado. Da aka mai girma gwamna gwamnan ilimi ne, ya yi ilimi, ya san daɗin ilimi, kuma yana aiki da iliminsa, kuma mai tawakkali wanda abin da ya karanta shi yake aikatawa. Ba waɗanda suke da ilimin da zai zama musu ma watakila wani in ba su yi sa'a ba ilimin shine zai zamanto hujja a gare su ba hujja a kansu ba. Sun sani sun take. Ilimin layan fa'un ba shi ba. Mai girma gwamna gwamna ne mai nutsuwa, mai kamala, mai karɓar ƙaddara, wanda shi yake haƙurƙurtar da mabiyansa, yake kwantar musu da hankali, ba shi yake shigewa gidan gaba a je a cakumi ƙuri'a a yayyaga ta ba, komai ta fanjama fanjam, ko da hakan zai zama sanadiyar zuban musu da mutunci. A shi ba haka yake ba. Ran da aka ce ma ba shi ya ci zaɓe ba a kotu, duk da kotu ce ta faɗa.
Na wani lokaci?
Ranar ya da wannan zaɓen satin da ya wuce rana ita yau, baya garin aka yi hukuncin, amma haka ya dawo Kano don ya ga lafiyar jihar Kano yaya take. Cewa yake Kano dai ba matsala, aka ce ba matsala, ya ce sai na zo na ga Kano.
Haka ya hawo jirgi ya dawo, ya zo ya ga Kano lafiya, ce to alhamdulillah. Dama kuma an sa kafiyu. Ya zauna a gidan gwamnati, ya kirawo jami'ansa na gwamnati wanda muna gurin aka yi adiresin, ya kwantarwa da kowa hankali. Sannan ya kirawo 'yan jarida ya yi bayani na kwantar da hankali.